Liwaɗi mugun abu ne wanda fitina ce wadda manzo Allah sallama, kamar yadda Tirmidhi ya rawaito hadisin Jabir da Allah tabbata gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafu ma akhafu ala ummati shine amalu qaumi Lut. Yace mahi tsoron, mahi girman abin da nake ji ma al'umma ta tsoron shi shine su dora aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. To yanzu su wai 'yan liwaɗin ma ke hutawa suna bayyana, wanda da an mutum yana liwaɗi ko da gaske ne yana yi aka gayi sai ta kumbura kumbura ya ta nuna ƙarya ce aka mashi, ƙazahi ne aka mai. To yanzu masu yi wai ba ma ɓoye ɓoye ba, a gayya gare su da wato komati da ƙungiya wanda kullum ɗago kansu suke suna neman a ba su ‘yanci. Sai mutum ya yi tsaye gaban mutane yana neman wai a bashi ‘yanci, a bashi kariya. Shi wannan jarima da wannan bala'i na liwaɗi ya hizina hatsari, ya fi zina girma. Shi yasa ita zina, Alƙur'ani da ya magana a kanta sai ya ce wanda aka same shi yana aikata zina, wato idan bai taɓa aure ba, hukuncin shi shine hukuncin wato bulala 100 za a mashi, namiji ne ko mace. In kuma ya taɓa aure za a jehe shi. To shi kuma liwaɗi kai tsaye babu zancen ka taɓa aure ko baka taɓa aure ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Duk wanda kuka same shi yana aikata irin aikin mutanen Annabi Lutu, to ku kashe mai aikatawa da wanda ake aikatawa da shi. Kuma ko da dabba ce mutum ya faɗa ma yana liwaɗi da ita, to za a kashe shi, a kashe dabbai. Idan dabbai ta shiga cikin dabbobi ba a gane ta ba, to za a kashe dukkanin dabbobin gaba ɗaya. Saboda haka liwaɗi babban mugun abu ne wanda yanzu kafiran duniya suke son su ɗaure mai gindi. Wato su sun ɓata al'ummansu ta lalace ta tambaɗe, shine suke son su baza abin a duniya, suka maida shi ma wato wata doka wadda suke son su ƙaƙaba ma duniya. Duk lokacin da aka samu wani sabon shugaba sai an kawo mai tayin abin a ga yaya wanga yana cikin sukaye wanda za su yi sun yi saboda a ɗora taimaka masu da rance ko kuma saboda a ɗora masa kwalta in suna buƙata. Ka san dama saboda taimakon da suke badawa ne yawanci suke wato cilasta wa mutane akan su bi tsarurrukansu. To kuma sai suka tsara wa duniya cewa ba ta iya tahiya ne sai ƙarƙashin rance da bashi, sai ta ɗora zuwa tana bara wajensu. To duk ƙasar da ta san ciwon kanta ta fara gano cewa za ta tsaya da gindinka ta, to ta zama abu ke yaƙi. Da haka za a kunno mata 'yan ta'adda, a ɗora ƙyarƙyaran mata, sai a nemi wasu 'yan iska cikinsu wanda dama su da an ba su kuɗi to komi ma suna iya yi, sai a sa su su tada zaune tsaye. Kamar yadda kake gani duniya dai yanzu, duk ƙasar da ta ce wato ita za ta bijire wa tsarin Turawa, wannan ƙasar kawai bata isa ta zauna lahiya ba. Ita turan za su sa wasu mutane, musamman dai mu Afirkawa, mu da dama an jima da gama da mu, kuma mu da muke da duhun kai har yanzu, wanda da wuya ka samu wani baki wanda wato 100% wai ya gano komi na rayuwar duniya. A ko mun gane shi, to inda aka ba shi kuɗi ya aikata abin da saniya ba za ta aikata ba. Komi yanda kake gani baki ya fahimta ya fahimta, to sai dai in bai ga kuɗi ba. Wallahi talla in yi ga kuɗi, abin da dabba ba za ta aikata ba zai aikata. Wanda yake aikata liwaɗi da wanda ake aikata da shi duka ba su dogon rayuwa. Duk inda ɗan liwaɗi yake, inda ka tabbata ɗan liwaɗi ne, to ka tsaya ka yi ta kallon shi ka gani, insha Allah sai ya mutu kana kallon shi. Ɗan liwaɗi ba ya doguwar rayuwa, musamman ma wanda shi ake liwaɗin da shi kuma shi wannan ya fi hatsari. Duk inda ɗan liwaɗi yake, jaraba ta duniya tana kan mashi kamin ta lahira, domin akwai cututtuka birjit wanda suke taron ma ɗan liwaɗi. Ko mace ce ake liwaɗi da ita, ana saduwa da ita ta duburanta, to insha Allah wannan macen ba ta doguwar rayuwa, za ta mutu da wuri. Domin Allah bai halicci dubura ba domin a ɗora zuba mai wannan ruwan, babu wurin zuba wannan ruwan cikin dubura. Duk wanda kuma ya zuba, to insha Allah zai ruɓe ne ƙarshe ya yi tsutsotsi. In yi tsutsotsi, to za ka ga wanda ake liwaɗi da shi ƙarshe da waya iya zama dangalgal, ko mace ko namiji, duk wanda ake saduwa da shi ta duburan shi, to bai iya zama da kyau. To rashin iya zaman shi shine alama cewa ya fara samun raraka da lalacewa al'amurra. To kuma da ya fara wannan, to abin da zai biyo baya shine zubar tsutsotsi ta dubura. Don haka ko yana zaune kawai tsutsotsi sai su ɗoma shi. Sa in ɗan liwaɗi, in mutum ɗan liwaɗi ne shi ya yi nisa cikin harkar liwaɗi, to za a ga bai iya zama sai da kush. Insha Allah rayuwar shi ba zai iya ta ba sai da kush.
Ƙarshe zai zama kullum kushi zai ɗora nemawa yana ɗan tattarewa. Me yasa yake sanya kushi? Me yasa ƴan lewaɗi suke sa kushi? Saboda tsutsotsi da suke masu zuba da kuma ruwan nan da suke zubawa narkakku ruɓaɓɓu marasa kyau. In ya sa wando ɓacewa zai in bai sa kushi ba. Ko mace ce, in dai ana saduwa da ita ta dubura, to insha Allah za a ga wannan macen ƙarshen rayuwanta ba ta iya rayuwa sai da kushi. Wannan kuma wato sanannen abu ne. Ƙarshe banda wannan rara kewai da lalacewan da dubura zai yi ya ziganye, sai zamana ya samu wani ciwo da wata matsala wadda duk in ba a yi ba da shi to kuma bai da shakat. Ya zama mai jaraba, dole sai an yi da shi liwaɗin kaɗai sannan yake jin wato sanyi, amma idan ba a yi liwaɗin da shi ba to ya zama mai fitina. Akwai wata mata da ta taɓa zuwa likita a auna ta. Likita ya auna ta, ya duba ta, tana da wasu matsaloli ne da wasu wato ruwa da suke hutowa daga cikin al'auranta kuma suke hutawa da ga duburanta. Sai likita da ya diba ta ce, wato tun yaushe kike liwaɗi? Tun yaushe kike aikata liwaɗi da maɗigo? Sai ta ɓata rai, ta ce ita ba iska ba ce, ba ta da alaƙa da waɗannan ababa. Sai ce, to ki faɗi gaskiya, mijinki yana saduwa da ke ta dubura? Cikin ɓacin rai ta ce, eh, yana yi. Ya ce, to wannan ita ce babban matsalarki. Wannan cututtukan da suka yi maki ambaliya yanzu kika fara ganin su, matuƙar wannan abin ya ɗore ya ci gaba, kuma ga dukkanin alamu ya riga ya hallakar da ki. To a ƙa'ida inda aka gano miji yana saduwa da matar shi ta dubura, raba auren ake. Wannan mijin soko ne, jahili ne, sakarai ne, ya wuce dabbobi dabbanci. Don haka wato ya zama a musulunci hukuncin masu aikata wannan yana da girma. Kaga tun wajen hukunci an bambance su da mazinata ko? Saboda su mazinata kannansu ne. Sannan kuma haka hukuncin da Allah ya ma mutanen Annabi Lut shi ma yana nuna mana girman hatsarin lamarin Lut. Duk tausayin Allah da rahama shi da jin kanshi da yanda yake saurara ma bayi da yanda yake haƙuri da juriya da masu saɓo, amma duk da haka nan ka dubi mutanen da Allah ya sa aka jirkice ƙasa da su. Ma'ana abin da wannan hukuncin yake nihi, aljaza'u min jinsil amal. Allah yana sakayya ne da irin aikin da kake. Kutun da aikin ku aiki ne na irin mutanen da kwakwalwarsu ta jirkice, dabbobi ma ba su irin wannan. Masu jirkitattan ƙwaƙwalwa, birkitattan tunani su ne suke wannan aikin ko? To sai Allah ya sa aka jirkice ƙasa da su, aka masu hukunci da irin aikinsu. Bayan ma an jirkice ƙasa da su, Allah ya sa mala'iku suka masu ruwan duwatsu, wanda wasu malamai suna cewa ai wannan ruwan duwatsun kamin a juye ƙasai aka fara yi masu ruwan duwatsun, sannan kuma aka jirkice ƙasai. Aka turo mala'ika ya ɗaga ƙasai gaba ɗaya, ya yi sama da ita rib, aka zace su saboda girman muni. Wannan kuma azaba Allah bai taɓa ma wasu halittu ba irinta. Shi yasa malamai tun daga sahabbai wato zuwa na bayansu suka ce lalle waɗanda suke aikata liwaɗi hukuncinsu sun yi ittifaƙi duka cewa hukuncinsu shine kisa, kashe su za a yi. Amma sun yi saɓani yaya ne za a kashe su. Sai suka gaya hanyoyi guda uku. Wasu daga cikinsu suka ce yanda za a kashe su shine za a sa takobi a sare masu kai. Wasu daga cikinsu suka ce yanda za a kashe su shine za a yi rami a zira su, sai a ɗora jihar su da ƙunƙayi har sai sun mutu. A huddo kan mutum ke na ɗora jihon shi da ƙunƙayi kamar yadda ake rajam.